Wata diplomasiya da za ta tsaye da wannan Isra'ila, waɗannan ƙasashe sai ta ƙwace su. Ba an yi guerre de 6 jours ba en 1967, wanda ƙasashen Laraba gaba ɗaya duka ta kakkame su wannan Isra'ila, ha ta kame Golan Heights, ha wanda yake wani partie ce na Siri, ta ƙwace gashi da suna wannan gurin, gashi da suna peninsula na Sinai, ta ƙwace Sinai, ha ta ƙwace kuma hallo wannan gata da suna gurare da dama. Daga baya ne ta ɗan sassake su, kuma yanzu tana bi tana mamaye abubuwanta. Ha to sai annexe kin wannan Cisjordanie wannan. Ha to wannan duka su ne abubuwan su ne abinda Allah kamu na Qur'ani ne. Ka karanta Qur'ani zaka san waye Yahudu fa. Ba siyasa duk da ka karanta Qur'ani, billahi zaka fahimci waye Yahudu. Su wannan ba wanda yake maganin su sai Allah fa. Kuma duk wanda suka kashe ko suka ci abinka na riba ko wani mi da Allah ya hana su su yi, suka ce laisa alaina fil ummiyina sabil. Duk abin da suka yi ma wanda ba Yahudu ba suka ce daidai ne. Dan wani kisa da suke ma Palestiniya, ai mu mun san shi na Allah ya gwada mu a Qur'ani. Laisa alaina fil ummiyina sabil. Riba da aka kirkiro ta a duniya yanzu, wani bankin duniya, FMI, Banque Mondiale, su wane ne? Tsarin waye sawa suka huddo shi? Yahuda suka huddo shi. Duk wani abu da ka gani na ilimi na duniya su ne a bayan shi. Amurka su suke riƙe da duk wani abu da ka sani na technology ko na ilimi ko na su ne, Yahudawa ne. Kuma Yahuda duk in ka ta gidan bai Yahude ko mun ƙaramin shi samdi sai ya karanta Attaura. Mu addinin ba watsi ba muka yi da shi. Qur'ani yanzu musulmi ne suke karanta Qur'ani, musamman yan bariki. Wa damu da wani Qur'ani ma? In ba azumi ba ya zo a riƙa zuwa ana ashe ana wannan ko a buɗe ta. To Yahudu, duk Yahudin da ka gani, ƙaramin yaro in ka tantambe shi, akwai abin da suke ce ma commandement wajen turwasan ikil gare su. To suka ce ba kowa bai ke zama Yahudu sai kai application su. Kuma yanzu wannan abu yaƙi ne suke yi na ƙarshen zamani, suna jire wannan le dernier messager zo. Le dernier messager da suke jire, Almasihu, shine Almasihu Dajjal. Saboda manzon Allah ya ce Almasihu biyu ne: Almasihu Dajjal shine Almasihu dalala, Almasihu Isa ibn Maryam shine Almasihu huda. To wannan ababen da shine eschatology, ilmu akhir zaman, ilimi na ƙarshen zamani. Donc on est en train de vivre donc vraiment les événements donc de la fin des temps. Allah ya kare mu, ya kare imanin mu a cikin waɗannan fitintunu na zamani da muke gani. Allah ya sa mu dace. To za mu dawo yanzu a game da ɗan bayani da zan yi a game da jiya, musamman a bisa kan hili na Afirka mu farka. Ɗan uwana Grand Frère Kinale Duwayan Muhammad Ataka, Allah saka ma da alkhairi, ya yi bayani a game da irin waɗansu gashi da suna manaƙisa da ake ma ƙasashen AES, musamman a bisa kan gashi da.